Abinda malamai suka ce, duk lokacin da wani dan uwa Ahlus sunna ya ambaci wani malami na bid'a ya kuma yaba mashi, matakin farko da dan uwan shi Ahlus sunna wanda ke kan manhajin salaf zai bi shine fahimtar da shi wannan malamin da kake yaban littafin shi, ko wannan malamin da kake yaban wa'azin shi, ko kake yaban shi a dunkule shi kanshi kana bashi tazkiya, dan wa bid'a ne. A'a, ka ku damu wannan matsala, ni ma na ji ta. Malam Ja'far Mahmud Adam an sa tafsirin su kwana kamar 5 da suka wuce, kwana kamar 5 da suka wuce in ban manta ba, ina cikin mota tafsirin da ake sa gidan rediyon Zamfara, na ji ya yi bayani kan Sayyid Qutb. Ya tabbatar cewa Sayyid Qutb ba malami ba ne, amma ya ambaci littafan shi da yawa kusan guda 5 ko sama da haka, ya kuma yabi littattafan, amma dai ya ce ba malami ba ne. Abinda malamai suka ce, duk lokacin da wani dan uwa Ahlus sunna ya ambaci wani malami na bid'a ya kuma yaba mashi, matakin farko da dan uwan shi Ahlus sunna wanda ke kan manhajin salaf zai bi shine fahimtar da shi wannan malamin da kake yaban littafin shi, ko wannan malamin da kake yaban wa'azin shi, ko kake yaban shi a dunkule shi kanshi kana bashi tazkiya, dan wa bid'a ne. Kaji dalili, kaji dalili, kaji dalili. Kamar Sayyid Qutb ce masa ya zagi annabawa, ya ce ma Annabi Musa dan yana da kabilanci. Annabi Musa ba wanda duk cikin Qur'ani ba wani annabin Allah da Allah ya yawaita ambaton shi irin Annabi Musa. Ko Qur'ani ka karanta tun daga juz'in farko Allah yake magana kan Annabi Musa har ya dire da cewar Allah abin nan Sufa Ibrahim ba shi ne na ƙarshe ba, Sufa Ibrahim ba shi ne na ƙarshe ba. Idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Kaji to har juz'i na ƙarshe cikin surori na kasa kasa da wahala juz'i farko, juz'i daga farko ne zuwa ƙarshe ne baka ji ambata Annabi Musa ba. Amma Sayyid Qutb ya ce Annabi Musa yana da kabilanci saboda Allah ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alayhi. Ya shiga ma dan uwa ne, ya shiga ma dan uwa ne faɗa haka, wannan kabilanci ne. Dan girma Allah ko musulmi zai faɗa haka? To Sayyid Qutb ya faɗa haka. Gurin sahabbai ya taba Usman bin Affan, ya taba Amr bin al-As, ya taba Muawiya, ya suka kansu. A wurin aqida Sayyid Qutb zero ne, zero mai kunnuwa. Wallahi malam sai da ake ce mai yaran primary ya samu zero mai kunnuwa, bai da komai cikin aqida Ahlus sunna. Sayyid Qutb ya yarda da hada kan addinai, Sayyid Qutb ya yarda da cewa komai Allah ne, irin aqidan ta sufaye kai ba wata bata da Sayyid Qutb bai da tarayya a cikin ta. Ga tafsirin shi na fi zilalul Qur'an. Na taɓa faɗa da wannan magana, wani dan ikhwan ina ji ko sabis ya zo yi nan Zamfara ya ɗauko littafin ya zo ya kalubalance ni, muka zauna nan masallaci muka tattauna, bai tashi ba sai da ya yarda da abin da faɗi dan gashi rubuce. Sai ka gaya ma mai irin wannan bayani na yaban Sayyid Qutb ko yaban littattafan shi, ga fa abin da malamai suka ce game da shi, ga kuma mummuna aqidar shi. In ya yarda ya gyara, alhamdulillah, dama wannan shine tsammanin mu ga duk Ahlus sunna da ke kan tafarkin salaf, baya girman kai kan bin gaskiya. To wannan idan malamin na da rai, idan malamin bai da rai kamar malam Ja'far, sai a ga mutane kan fa ku rudu abin da kuka ji ga malam Ja'far. Dan wallahi na ta ƙoƙarin samu Abdul Karim in ce je gidan rediyo ya ɗauko mun sautin dan mutane su ji a ce masu wannan kuskure ne. To wannan shine hanyar Ahlus sunna, ma mutum da dalili, kuma wannan ba zai hana a yi raddi ba, a yi gyara ga abin da mutum yayi na kuskure ba. Ina fata kun gane wannan. Haka wannan ni ma na ji shi, zan magana ce mai hadari saboda matsayin shi malam Ja'far da kuma yadda ƙasashe ko jihohi ake tasa tafsirin shi. Wannan matsala kan kuskure ce. Idan malami na da rai sai a masa nasiha, a lurar da shi wanda tsammani ya gyara. In bai da rai kamar malam Ja'far, zai hana wannan kuskuna a faɗe shi ba, a mashi uzuri, wataƙila bai sani ba. Allah ya gafarta mashi ya ji kanshi.